Haɗin kai da ƙauna da ake nuna mana, kuma wannan ya zama mu madogara a gurinmu wajen yin abubuwa na alheri ga al'umma da suke jihar nan da ma duk inda mutanenmu suke. Kuma muna gode wa mutane da suke ba mu haɗin kai akan irin abubuwan da ake yi na alheri. Muna fata jama'a za su ci gaba da yi. Kuma musamman wannan makaranta da muka ƙirƙiro ta, wacce ina ganin kusan ita ce ta ɗaya a Najeriya, amma dai san a wata ƙasa ba, shi sa ba zan ce a duniya ba. Muna fatan mutane za su ba mu haɗin kai ta yadda yake za a gudanar da makarantar nan zuwa waɗansu 'yan shekaru cikin yardar Allah a samu mutane, ƙarin mutane masu daraja, masu aikin yi, masu sana'a wanda za su ba da gudunmawa wajen ci gaban wannan jiha da Najeriya gabaki ɗaya. Kuma muna kira ga duka al'umma su ba da haɗin kai wajen gwamnati, wajen ayyuka na alheri. Kowa ya ba da gudunmawar da yake gani ya kamata ya bayar wajen tabbatar da cewar an kai nasara. Nasarar wannan gwamnati kamar yadda ta sa nasara a gaba, nasara ce tamu a gabaki ɗaya. Domin an ce an samu zaman lafiya a Kano, ya shafi kowa. An ce an sami ilimi, yara suna tafi, kowa ya tafi makaranta, wannan nasara ce ga kowa. Haka ko ruwan sha, ko wutar titi, ko wacce ake amfani da ita a ma'aikatu, haka irin masana'o'i da yanzu aka tsara za a koya wa mata a wannan makarantu da ake ƙoƙarin gyarawa, shi ma wannan abu ne wanda yake mai kyau, wanda ya kamata a ba da haɗin kai, musamman 'yan siyasa. Mu yi ƙoƙari, mutane suna ƙoƙari, to a daɗa yin ƙoƙari wajen yin haƙuri da yin abubuwa wanda suke za su ɓata sha'ani. Waɗansu mutane har a cikin namu ma ba za a rasa wanda ba su gane ba, wannan abu ya zo za su yi ƙoƙarin su kwashe gabaki ɗaya su zama cinye du. Bayan abu ne na mutum 1000, kai so kake yi kai kaɗai ka ɗauke shi, to kaga ka shiga wannan tsarin da muka fito daga cikin su kenan. Abin da muke so shine kowa ya yi ƙoƙari ya yi abin da yake ya dace. Har ma waɗanda ba ma tare da su, wanda suke wani ɓangare ko mai dalilin su, ya kamata su yi hankali. Domin rayuwar nan dai, wannan zamani duka Allah ya kawo mu, muna tare da kowa da kowa. To lallai a yi a hankali, a yi abin da yake na tsari, na dacewa domin ci gaban al'ummar jihar Kano. Kuma na gode wa dukkanin waɗanda suka tsara wannan 21 ga wata, wanda kusan yanzu nan da 'yan mintuna ne za a shiga. Muna gode musu ƙwarai da gaske, kuma muna fatan wanda suke ci gaba da tsare-tsare, wanda gobe kamar da aka sani za a yi wannan biki na ƙaddamar da ita wannan makaranta da safe ƙarfe 10. Sannan da yamma na jin 4 ne za a yi wannan colloquium abubuwa da aka yi.